Suna maganan cewa ai gwamnatin Bauchi ta sake Dr. Jaki, Dr. Jaki yayi kaza, an kai shi gidan prison, an yi kaza. To ku ji da kyau, wallahi tallahi summa billahi, idan kuka matsa kuka ce Dr. Jaki, kuka tafi akan cewa bai laifi ba, wallahi tallahi ɗayan abu biyu sai ya faru a ƙasar nan. Ku ji da kyau, wallahi wallahi tallahi sai an sake Abdul Jabbar, sai an sake Aminu Sharif, sai an sake duk wanda aka kama shi da irin wannan kadiyar. Tun da haka kuke so, ba zai taɓa yiwuwa ba ku zo ku rufu akan wasu da sunan sun taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukanmu da mu da ku mun yi, an yi, an kama Batijjani, ba wani Batijjanin da ya fito ya ce a sake wannan Batijjanin da sunan Batijjani ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya taɓa faɗa haka, tare da cewa kadiyya Aminu Sharif, in za a kalle ta da kyau a ji me ya faɗa, bai kamata ko kama shi ayi ba, ƙwarai da gaske bai kamata ko kama shi ayi ba. Amma tunda ana magana akan manzo Allah, muka rufe ido muka ce annabi yana gaba da kowa, a kama shi. Abdul Jabbar ya zo ya abin da za a yi, muka yaƙi shi, muka nuna ba mu yadda ba, ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka kawar da kai daga cewan sufi ne, baƙadire ne, ɗan Shehu ma Nasiru Kabara ne, aka kama shi aka rufe shi da hannunku, duka da hannunku a ciki. Ɗan gidan Gumi ya faɗi munanan maganganu da suka fi na Abdul Jabbar, kuka ja baki kuka yi shiru. Jalo Jalingo ya faɗi munanan maganganu akan iyayen annabi, kuka ja baki kuka yi shiru. Haifan ya fito ya nuna baya annabi bai da albarka, kuka ja baki kuka yi shiru. Aka samu wanda ya zagi Sayyidina Ali a cikin ku, kuka ja baki kuka yi shiru, ba kama ko ɗaya ba. Aka zo aka samu wannan dabban nagarin nan namu yayi baƙaƙen maganganu akan manzo Allah wanda ba guda ɗaya ba, aka samu shi aka kama shi don a hukunta shi. Yanzu kun taso kuna cane na cane, kowane munafiki da dogon gemunsa sai ya leko, ai wannan maganan a sake shi, a sake malam, a sake malam, a sake malam, ba mu gane gidan ka. To me yasa ba za ku ce a sake Abdul Jabbar ba? Wannan babu garanti. Wallahi tallahi in an tafi a haka za mu ce to kowa a sake shi, a sake shi. In an je lahira Allah tabaraka ta'ala ya hukunta kowa a nan, mai wanda ya iya raddi yayi raddi, wanda yake da bukatan yayi raddi yayi raddi. Amma za mu ce duka a sake su, ba naku ba ne kadai wanda za su yi laifi ku jawo kowane munafiki ya kan mimbari yana magana. Mutum ya zagi annabi, zagin annabi, yaushe zagin annabi ya zama tauhidi? In banda ku wahabiyawa la'anannu ne, la'anannu marasa mutunci, yaushe zagin manzo Allah ya zama tauhidi? Mutum ya zagi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya gaya wa annabi baƙaƙen maganganu irin waɗannan abubuwan, amma ku a wajen ku wannan shine tauhidi, kuna kira a sake shi. To ku sani ba shi kadai ba fa, wallahi tallahi in an sake shi sauran ma sai an sake su. Za mu yi gangami na bala'i, wallahi sai an sake su. Wannan shine magana, ku ji da kyau, ku ji da kyau. In an sake shi, wallahi tallahi, sai dai in wani dalili ne yasa aka sake shi ba wannan ba, wannan kuma wani abu daban. Amma in akan laifin da aka kama shi ne, wallahi summa wallahi kuka ci gaba da kira aka sake shi ba, dukkan wani za mu ce kowa a sake shi, kowa a sake shi, kowa a sake shi, je abin da ya ga dama. In ka ga dama ka yi mai raddi da baki, dan ba zai yi ku zo ku zauna ku gaya wa annabi irin wannan maganganun, ku dinga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna cin mutuncin manzon Allah. Kowane kare da doki a cikin ku yana yaɓo magana yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya ga dama ba. Kiyayyar ku ga annabi ta yi yawa, kiyayyar ku ga annabi ta yi yawa. Me annabi ya muku wahabiya? Me annabi ya muku? Kowa. To ni abin da yake ban mamaki, wai manzo Allah ne shi kadai sallallahu alaihi wasallam wanda za ku gwada zakaran gwajin dafin ku, annabi shi kadai. Ina sauran? Ba malamai ne ba kai ko sahabbai babu ne da sai kun fada kan annabi? Wannan wani irin musiba ne haka? Kowa ya taso annabi, duk wanda ya taso a cikin ku gabansa wanda yake so ya soka dan ya ɗaukaka, wanda yake so ya murza dan ya ɗaukaka annabi. Me annabi ya muku? Me annabi ya tsare muku?